Mahaukaci ɗan zina mara asali. To aikinsa ne ai yake ƙarasawa. Mu kuma batun a rusa mana gini yaya ake kashe mu ma? Ko? Yawwa, wa ke shahadantar da muminai? Waye makashin a'imma? Duk ire-irensu ne. To da kashe-kashe wannan aiki ayi suke kuma fari ne. Kila wani ya ce kai fari, ya ce fari ne. Sai dai mu yi haƙuri. Haka za a yi dai. Wannan rushe-rushen ba wai daina ne za a yi ba. Haka za a yi ta haƙuri.
Dama hankali zai hukunta haka.
Yawwa,
Kuma yana so ya gadar da abun ne.
yawwa, yana so a yi imtidadi yake so a yi.
Ba
Kai gwamna sabo mai hawa, ga aikin da muke so ka yi gawo. To kaga shi ma in taɓaɓɓe ne irinsa ɗan zina, kaga sai ya ɗora inda ya bari ko? Yawwa.
Amma na ji an ce a cikin mutane biyar ɗin da suke taimaka masa aiki ɗaya ya wuce.
Aikin. To ha ya tafi ka, amma ya yi sauri. To na ga an ɗoro su har ya yi gaba. To kaga ashe wannan ruguje-rugujen Allah baya so, kuma yana ɗaga ƙafa.
Ya yi gaba.
Wannan ba zai ɗaga ba kenan ko? Akwai wani ɗan uwa ma ya ce kai, wai yaushe za mu fara rama ne?
Da wuri.
Ce a kai dai kai haƙuri, yanzu dai a tai mana muna ramewa. Ya mu haƙura da ramewa ba rama ba a ce mi ba, amma dai ai abin yana ramar da mu ko? To yanzu mu haƙura da ramewa ba ramawa ba, ba a ce mu rama ba. Mai ramawar in ya zo za a sha mamaki. An lura dan ba mu gama magana abin da ya shafi Annabi Dawud ba ne ba da wannan Amalikawa, abin da ya faru, azabtarwar da ya dinga wa Bani Isra'ila, ai sun dinga ta faman akwai mai rama musu zai zo din ne yayi. To samun Dawud din dandanan shine sai Allah ta'ala ya hore masa abubuwa, rinduna gare shi kala kala. Kai komanda ya wuce gaba, duwatsu su biyo shi a baya, ai sai ka ji tsoron sa. Yanzu kan gama ya wuce gaba, yana zuwa ƙofar ko da ma misali abato ya ji, ya ce da raƙuma da shanu ku yi sau ku fito. A ga duk sun tsintsince igiyoyin nan sun yi sau sun biyo shi a baya. Ya za a yi? Wani zai taras. To balle ka je ka ce da goron dutse zo ki raka ni can, a ga ta girgije, ta zaƙulo, ta gyara zama, yaya na gani. To almajiran Said an tabbatar mana da cewa nan gaba, bari in ce Mahadi, ka san wani ya ce Zakzakin, to ba Zakzaki din ba zan ce mabiya Imamul Mahdi ajalala ta'ala farajahu ash-sharif da Haris ƙwaya ɗaya, bari in ce Haris, Allah zai bashi zai ya jagoranci mala'iku 50,000 su bi shi a baya sai abin da ya ce za a yi. Ƙila wani ya ce kai ya kai ya kai ya kaji zuƙi ta mallaki, ai za ku gani lokacin ai zai zo. Haris ƙwaya ɗaya zai zama kwamanda na mala'iku 50,000. Haris ƙwaya ɗaya. To sai mu gani yadda za a yi. Saboda haka lokacin ramuwa yana tafi, Allah zai rama mana, ba sai da ya gaya musu ba. Wani lokacin ramuwan ya zo sai mutum ya gwammace da ma ba sa ba ta haife shi ba. To sun ɗauka wai ai mu ne yanzu za mu tayi mu ina, ai ba ta inda kuke tsammani ba ta nan abin zai bullo ba.
Abin da ciwo.
Akwai ciwon gaske, amma shi kuma ciwon
Ai ka ga maraba yadda suka yi ƙoƙari da waɗannan samu tafkeken fili.
aka haɗa da gumin goshi
Ita
aka saya aka gina da ƙyar da kuɗin almajirai da 'yan dako.
filin da mai da ɗan filin da aka ware ma yara tafiya ce aka yalwatacciya saboda za ta yi kamar huɗun wannan.
Eh, ya kwas-kwas.
Kwas kwas aka gyara.
To ai irin wannan ɗin shi Allah ya fi so a rusa. Mai tsarki, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Kowane jini ake zubawa. Yanzu an ce daga hawan Buhari zuwa yanzu nan, zuwa jiyan nan da ya sauka, aƙalla ba aka ce mutum 60,000 ya rasu, ya mutu. Mutum 60,000 a cikin mu dubu nawa muka rasa? 1,000 sosai suka ci, sai ɗan wasu 'yan abubuwa da za a samu.
Za mu haura ɗan wasu abubuwa daga baya aka.
Ka gani ko? 1,000 sosai suka ci a cikin 60,000, 59,000 haka aka kashe suna mazalumai. Mu kuma mu muka jawo kanmu. Ƙila wani ya ce yi mana kuka tare hanya. A'a, muka yi imani ne da Allah da Annabi. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Shi kuma wannan al-aziz al-hamid inna lahu mulku samawati wal ardi. To wannan mamallakin sammai da ƙasai ɗin shi muka ce za mu bi. Wannan shine laifin mu ake mana abin da ake mana. Amma sauran al'umma 59,000 alal aƙalla ne fa aka kaddara cewa waɗanda suka aka kashe a lokacin mulkin Buhari, kuma duk jinin yana wuyansa, duk jinin yana wuyansa.
To ya kake gani, malam? Ka gani gida kuma nawa aka rusa? Gidaje nawa ka san an rusa? Shi yar bayi a garin Kaduna, in ka tsara guraren da ya rusa, namu nawa suke a ciki? Amma wanne duniya ta fi gani ta tausaya? Ka gani ko? To saboda haka wannan aikin daman sai shi da kwace-kwace, a ƙwace a wancan, a ƙwace na wancan, a ƙwace na wancan, ko baka lura ba? Ka gani kuma abokinsa haka ya so a yi a Kano ai, Sunusi Lamido Sunusi ba ya ba da go ahead ba. To ka gani ko? To saboda haka haƙuri zami haka nan Allah ya ga dama a dake mu, a harbe mu, a rusa mana gida, amma an isa a rusa mana imani? A yanka mu, a kwakwale, a ga ina alin nan yake a cire shi. Kan aje wajen alin mu mun bar duniyan ma. Ko alin yana ne nisa kai. To saboda kuna da aiki, ba a cikin gini ali yake ba, ai yana zuciyar mu. Saboda haka sai an yi fama kan a ciro alin nan. Ka gani ko? To insha Allah, Allah ta'ala ya mana maganin su alfarma annabi da iyalansa. Allah ya kara mana juriya da haƙuri, ya taimaki a society. Abin sai baka dariya, ka gane? To amma kuma ita al'ummar ta mace da yake ga ta yi garau. Duk da dai na ga akwai wani malamin Tijjaniya da ya turo wani lakani na alamtar kaifa, ya ce yan uwa a daure a yi. Na ga wani ya dora shi a sama yake cewa ba zai faɗi sunan shehi ba, wani babban shehi ne. Kaga abin ya ci masa zuciya, ya ce abin da wannan malamin yake muku ya dame mu. To ai haka Allah yake so, dama wa'azi ne, yana so ya waro ire-iren ku ne ya shehi mu'minai masu imani. Duk wanda kaga ya damu dan halal ne, duk wanda kuma ya ce yawwa ai gara a ci gaba da yi, to dan uwan yar Rufai din ne. An lura? Dan uwansa ne. To kuma haka Allah yake, saboda Allah ya tace mu'minai daga cikin al'umma gaba ɗaya. Wani ba zai fahimci harkar ba sai an yi irin wannan, sai karsashin ya motsa, ya ce wannan mutanen sai ka ce annaba ko annaba ai suna motsawa. Yawwa, to an zo gurin. Mu ba annaba ba ne ba, a gani ko? Almajiran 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 annabawa ne mu. An lura? Kada mu yi kusa kusa ba wani ya ce dalla gaba da kuɗin ne. A'a, mu almajiran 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 annabawa ne. An lura? Saboda haka kake ganin irin abubuwa. Kuma da manzo Allah ya ce ai kadal halimu an yakuna nabiyyan. Mai haƙuri ya cancanta ya zama annabi. An lura? In bai zama annabi ba, to ya cancanta ya yi aikin annabawa. To shine malam Zakzaky yake yi. Halimu din ne, kadal halimu an yakuna nabiyan. Wasu zaka yi suna cewa ko annabi. Eh, haka ne, tunda yanzu ya shida ba a kashewa sai. An lura? Duk da an san eh za a yi, tunda sun ce ba mu san wannan lokacin ba ne, amma mun san za a yi, amma ba mu san lokacin kusa yake haka ba. Amma duba annabi Yaqub, ya san ɗansa annabi ne tun daga mafarki da yi. Ni ra'aitu ahada ashara kawkaban ko washamsu wal qamar ra'aituhum li sajidin. Yace masa kaka ga kuwa za a yi ma hasada, wannan alamu ne irin na annabi da wanda kai annabi ne. Ya san ba annabi ne ba zai kasu ba, amma halin da ya shiga ciki annabi Yaqubu ya ta kuka har ya makanci. Shi kuma malam Zakzaky shida an kashe, wani ma kwalwarsa ta taɓa bai kuka ba, aka harbi idan da bullet wanda zai kukan ma, aka harbar da bullet idan ma na kukan ma an harbe shi. Matar da ta saura ake sa an harbe mahaifarta ita ma. Amma kuma gashi garam kamar tun da ya zo duniyan nan wani abu na matsala bai taɓa samunsa ba. Ka kalle shi da kyau, kamar tun da ya zo duniya ba wani abu na matsala da ya taɓa samun malam Zakzaky. Amma a ƙunshe fire ya ce ban sani ba ko ka taɓa hira da mutumin da aka kashe wa 'ya'ya shida. Shi da kansa ya ce a shida. To ba annabi ma ba, kadal halimu an yakuna nabiyyan. Kai ku duba fa. To insha Allah, Allah ya taimaki sai ya saka masa. Mu kuma ya mu tare da shi, kurakuran da muke muna dan bata masa rai ya yi mana afuwa. An lura? Ya yi mana afuwa. Gazawa ce da ya gare mu, amma dai lallai wannan bawan Allah ya cika, kuma tabbas Allah shi yake zai tallaba masa in duk duniyar nan ta juya masa baya, in duk duniyar da za a waye gari ya zamo da iyalan nasa da matar tasa da 'ya'yan nasa, ba muna wannan fatan ba, da duk yan uwa a ce duk a juyawa sai da baya a ƙi yin abin da yake so, Ubangiji nan zai taimake shi. To balantana zai yi haka? A gani ko? Muna nan tare da shi abadan. Ka gani ko? To ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To sai Allah ya kai mu gobe kenan. Madalla.